من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV a wani sabon shiri mai albarka. Darasinmu na yau yana da matukan amfani sosai, saboda za mu yi bayani ne akan wasu abubuwa masu mahimmanci wanda muke son a san bambancinsu, sannan a san yadda za a warware su. Musamman wannan darasin yana da matukan amfani ga mata, shin 'yan mata ne ko zawarori da suka samu jinkiri na samun mijin aure. Haka ma maza da idan aka zo maganan aure sai ya lalace. Darasinmu na yau muna son mu yi bayani ne akan sihiri guda biyu da ake yi: sihirin ta'tilin zawaj da kuma wato abin da ya shafi jinnil ashik. Wato muna son mu yi bayani akan menene ake kira sihirin ta'tilin zawaj, wato sihirin hana mace aure, ko kuma sihirin da ake yi wanda hakan ke sa na mace ta daɗe bata sami miji ba. Sannan a lokaci guda, menene ake nufi da ashiqul jin, namijin dare, wanda da yawa wasu daga cikin mata suke fama da shi? A wayannan abubuwa guda biyu akwai inda suka yi kama, akwai inda suka bambanta. Na farko inda suka bambanta shine sihirin da ake yi domin hana mace aure shine wani ne daga cikin mutane, ko in ce wayanda suka rasa arzikin duniya da lahira, saboda mai duk wanda zai je ya kai wani wajen mai sihiri ko wajen boka da niyan a cutar da wani, to wannan gaskiya ya aikata babban laifi. To shi sihiri na hana mace aure, wani ne zai je wajen boka ko mai sihiri sai ya ce yana son ya hana wance aure. Idan ya je, shi bokan zai iya buƙatan sunan yarinyan ko matan, sunan mahaifiyarta da wani athar ɗinta, ko ya ce ya nemo zaninta ko tafin kafanta ko wani abu ko gashin kanta ko wani abu makamancin haka dai. Wani kun ba sai ya ce a nemo wani abu, amma dai zai tambayi sunan, sai je ya aikata sihiri wanda zai wakilta wannan matan da wani aljani ko aljanu, ma'ana aljani ɗaya kenan ko kuma aljanu da yawa, wayanda wayannan aljanun su za su je idan mutum ya zo neman aure, ko dai ita matan ta gan shi da muni wanda hakan zai kawo ta ji ba ta ƙaunan shi komin kyansa, ko kuma shi mijin ya ganta da muni, in ya ganta so ɗaya ba zai sake dawowa ba saboda mai baya son ta, ko kuma in ya zo ma suna hira sai ya riƙa jin kunci kamar an sa shi a prison, kamar yana cikin wani kurkuku ne wanda zai sa gobe ba zai dawo ba. Wani lokaci za ka ga ita wadda aka ma irin wannan sihirin tana da tsananin fushi, tana da tsoro mai tsanani, tana kuma da yawan sha'awa na son yin abin da ya shafi zina kenan ko fasikanci, wanda hakan shi ma kaga in tana yawan fasikanci babu wani namijin da zai so matan da bata kamun kai. A wannan ina bayani ne akan na mace. Shi ma namiji, mace na iya zuwa da sunan shi wajen boka ta ce tun ya mata walakanci ko ya ci amananta ko ya fasa aurenta, shi ma tana son a mai sihiri ya rasa matan aure. Duk ana yin haka. Wato shi sihiri ta'tilu zawaj, mutum ne ke zuwa wajen mai sihiri ko boka da niyyar a hana wani aure. Kuma irin wannan aka akwai alamomin shi, mun yi bayani a bidiyoyin da muka gabatar a baya. Kamar yadda na faɗa, akwai wani lokaci mutum ya zo nema ko a zo an fara maganan aure a rasa dalili, ɗaya daga cikin ɓangarorin sai ya fasa da dai sauransu. Wannan sai ta'tilul zawaj kuma yakan zo in form of in various forms, yakan zo da ɓangarori da dama. Wani lokaci mace ne Za ta hana mijinta sake yin aure, illa iyaka ita kaɗai, to da sauransu. Shi kuma jinnul ashik, wanda a Hausa ake ce mai namijin dare. Shi namijin dare abin da yake faruwa shine haka kurin kila na mace saboda tabarruc da take yi, da kuma irin mata da suke yawan sauraron kiɗe-kiɗe, da yawan barin gashinsu a sake, da irin zama a ƙofan ɗaki, da dai wasu abubuwa, ko kuma wajen yin wani abu aljani ya ce ta taɓa shi saboda haka, ko kuma ya ji sha'awanta ya ce shi yana son ya aure ta, duk da cewa babu aure tsakanin jinsin mutum da na mace. Amma wani lokaci kurin aljani zai zo sai ya raka kai. Akwai wadda take gaya mana ma irin tana mana kwamfulan akan irin tsananin da ta shiga. Wani lokaci za ta ji gashi kamar ana jima'i da ita har ma ta yi inzali. To wayannan abubuwan wani lokaci jinnil ashik wannan abun ya faru ne, za ta ji sosai wani lokaci ma da rana ba sai da daddare ba, wanda wannan na sa wani lokaci mafalkin jima'i da sauransu. Duk da cewa ba duka mafalkin jima'i ba ne yake nuna mutum na fama da namijin dare, ko kuma in na mace in namiji ne yana fama da macen dare, ba duka ba ne, ba kowanne ba ne, amma yana daga cikin alamomi. So abin da nake so in ce shine wannan aljani ne da kanshi yake zuwa ya yi ƙoƙarin hana na mace aure, ya ɗauke ta a matsayin matan shi, ko kuma macen aljani ta yi ƙoƙarin hana namiji aure a wannan. To shi wannan yana da ɗan sauƙi, amma inda suka yi wato manufa ɗaya shine dukka yana hana, suna hana na mace ko namiji aure. Inda suka haɗu ke, inda suka rarrabu shine wancan wani ne ke zuwa boka ko mai sihiri ya yi aiki akan a hana wato sihiri ɗin. Shi wanda wani ya je ya fi wahalan magani, amma dai duka idan mutum yana da tauhidi, yana da imani, yana da ƙarfin sallama wa Allah, kuma ya ƙofa wajen magunguna da kuma addu'o'i, da izinin Allah duk ana karya su, ana ɓata su cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan dai na kawo ne a gane bambanci saboda a iya fahimtan wannan kowanne, kuma akwai maganin da ya fi dacewa da shi. A taƙaice, ba tare da na yi dogon bayani ba, insha Allah dai za mu yi ta kawo muku irin wayannan rabe-raben da ire-iren sihirin, tunda muna da sihiri da yawa. Kamar misali, akwai sihirin da ake hana namiji ya iya saduwa da na mace, yana zuwa ya ga gabanta ya rufe, ana ce mai sihirin raft. Akwai sihirin da namiji zai ji kurin in ya zo wajen na mace gaban shi ma ya kwanta, da sauransu da sauransu. So za mu dai ci gaba da kawo muku in kuna bibiyan wannan channel mai albarka. Abinda kawai ake buƙata in kuna son ku riƙa samun shirye-shiryenmu, in ba ku riga kun danna mana subscribe ba, za ku duba a ƙasan bidiyon nan inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, sai ku danna alamar subscribe. Sannan za ku ga ƙararrawa ya fito, ku danna alamar ƙararrawa. Wannan zai sa muna sanya bidiyo a sanar da ku. Sannan ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. A taƙaice barin dan faɗi ɗan, duk da na faɗi magungunan karya sihiri da yawa a shirye-shiryen da muka gabatar a baya, saboda haka kowanne za ka iya ɗauka in dai sihiri ne na rabuwan aure zaka abin nan. Akwai ma mun fitar da ayoyi da yadda ma ake magance sihirin rabuwan aure. Idan mutum ya je website ɗinmu www.alkausarateam.com.ng, kana shiga mun yi bayani, akwai ayoyi na ruƙa da yadda ake amfani da su wajen warware sihirin hana mace aure. Saboda haka kowa na iya amfani ya warware wannan sihiri din. To amma shawarwari da za mu bayar ga wanda yake fama da sihiri din, na farko, na mace da take fama da sihirin ta'til zawaj, ko namiji ne yake fama da irin wannan sihiri din, to abin da zai yi shine ana son ka riƙa kwanciya da alwala. Idan kuma ka zo kwantawa, ka karanta ayatul kursiyu, ka karanta falaki da nasi, sai ka shafe duk jikinka, sai ka ƙara karantawa, ka karanta falaki da nasi da ƙul huwallahu, shi ma ka shafe jikinka, ka ƙara kuma yin haka nan har sau uku, ka shafe duk jikinka. Insha Allah wal azim yana warware sihiri sosan gaske idan mutum na irin wannan addu'a. Sannan ana son kullum ka riƙa karanta la ilaha illallah malikul haqqul mubin, shi ma yana taimakawa wajen sihiri ba zai tasiri ba, kuma yana warware sihiri. Har wa yau, idan mace ta san tana fama da sihirin tatilit zawaj ko ashiqul jinni, ana ba da shawara a rage sauraron music, kiɗe-kiɗe marasu amfani, a yawaita karatun sauraron ƙur'ani da sauransu. Sannan ta riƙa rufe jikinta Ko da yaushe ta kasance cikin hijabi, ta daina tabarruji. Wannan na taimaka, saboda rashin yin haka yana sa za ga ana magani kuma ba a cin nasara. Wasu sai su ga kaman ko maganin ne bai yi, alhali su ne ba su kiyaye ka'idojin maganin ba. Da fatan za ku ji daɗin wannan bidiyo. Kar ku manta ku yi sharing ɗin shi group group na WhatsApp da Facebook da Telegram da dai sauransu, saboda jama'a su amfana. Da wa'annan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ku zama lafiya.